Ya ce laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmai, a wannan bidiyo za ku ji yadda tattaunawan Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya kasance. Sun yi tattaunawa na muƙabala ba tare da cin mutunci ko ɗaga murya ba. Ku saurari wannan bidiyo, sannan daga bisani mu ɗan tofa albarkacin bakinmu a kai.
Wata rana muna cikin tim na Amirul Hajji na ƙasa, ni ina ciki, Sheikh Abdullahi Balalau na ciki, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yana ciki, Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ciki, Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki, da wasu dai manya-manyan malaman ƙasar nan. To sai jirgi zai tashi na farko a Sokoto. To a ƙa'ida idan jirgin farko zai tashi zuwa Saudi Arabia, wa'inda duk suke cikin wannan government delegate ko suke cikin tim na Amirul Hajj, to akan gayyace su su je su halarci tashin farko na jirgin. To jirgin a Sokoto zai fara tashi, kuma sai aka gayyace mu, aka ɗauke mu duk gaba ɗayan malaman nan da na ambata, sai aka ɗauke mu daga Abuja zuwa Sokoto a jirgi ɗaya. To da muka sauka a jirgi, kowane malamai guda biyu sai aka haɗa su mota ɗaya. Ni sai aka haɗa ni mota ɗaya da Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yana gaba, ni kuma ina sit ɗin baya, wani hadimin shi yana kusa da ni. Sai ya waigo ya ce, "Liman, liman, 'yan izala." Na ce, "Allah ya taimaki shehi, Allah ya taimaki shehi."
Ne mai saukana. Allahu akbar.
Ya ce laifin da ke tsakaninmu da ku guda ɗaya ne tak, kafirta mutane. Na ce, "Akaramakallahu, ai mu ba ma kafirta kowa." Ya ce, "A'a, kuna yi." Ya nace, "To akaramakallahu, ga tambaya." Na ce, sai Allah ya nufa ne karatu a gabanka, na karanta Mukhtasar Khalil, na karanta Lawali da Sani. Bayan na karanta har muka zo babin ridda, inda mai Muktasar ya ce arriddatu kufrul muslim.
Allahu akbar.
Sai na hau kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai na buɗe shafin nan na babin ridda a Mukhtasar Khalil, na riƙa karantawa: wa man idda'a annahu yuha ilaihi wa in lam yudda'i nubuwa fa huwa kafirun. Duk wanda ya da'awar annabci, ko da bai ce shi annabi ba ne, kafiri ne.
Yuha ilayhi.
Sai na ce, "Jama'a, kun ji wannan babin?" Suka ce, "Mun ji." "Kun ji wannan babin?" Na ce, "To babban malami na na fiƙi wanda ya karantar da ni, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya karantar da ni wannan gurin." Na ce, "Yanzu aka rama kallahu, in ne wannan na yi laifi?" Ya ce, "Ba kai laifi ba, amma ban ce ka ce ma kowa kafiri ba." Muna cikin mota ɗaya muke wannan, kaga ba wani rikici ko faɗa ko damuwa.
Sauƙi.
Sai ya ce mun, muna cikin magana, shi yana gaba ina nan, sai ce shi a fahimtar shi yana ganin daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadar girma da mahimmanci a gurin Allah. Ni da shi ba muke wannan magana. Sai na ce, "To akaramakallahu, akwai hujja?" Sai ce, "'Yan izala kenan, 'yan izala kenan." Na ce, domin shi daren Lailatul Qadari Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka fiha yufraku kulli amrin Hakim amran min indina.
Yufraqu kullu amrin hakim.
Na kawo mai wa'innan guraren, na kawo wasu hadisai da zan iya tunawa wanda suka yi magana akan daren Lailatul Qadari. Na ce, "To akaramakallahu, kai kuma kawo mun hujja da ta nuna mahimmancin daren Maulidi a Alƙur'ani ko hadisi." Sai ce mun, gawa aka saukar da Alƙur'ani? Na ce, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ya ce to a wani dare? Na ce daren Lailatul Qadari. Ya ce to inda ba a aiko Annabi Muhammadu ɗin ba, an samu Alƙur'anin da daren Lailatul Qadar? Na ce to akaramakallahu, wannan hujjar da ka faɗi, akwai wani babban malami magabaci da yake da irin wannan ra'ayin naka? Sai ya sake waigowa ya maimaita min wannan kalma, 'yan izala kenan, 'yan izala kenan. Ba daɗewa sai muka isa masauki. Wannan magana ni ban san suna rikodin ba. Sai daga baya wata rana a nan Rigacikun sai na ji kaset ɗin. Cikin ku ba wanda ya taɓa ji? Ba wanda? Ga wani ya ce ya ji. Ina fata kun fahimci wannan. A cikin tattaunawa wannan da muke da shi akwai wani cin mutunci ko wulakantawa? Babu.
Kuma nuna masa hujjoji.
A wata rana an ɗauko mu daga cikin garin Maka za a kai mu Arfa, daga Mina za a kai mu Arfa, duk muna mota ɗaya. Akwai Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai ni, akwai wasu malamai, manyan malaman Najeriya. Direban ya ta dawurwura, ya ta zagayawa da mu, aka rasa heman mu. Sai na ce to akramakallahu, tunda mun rasa heman mu, mu yi addu'a mi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, mu roƙi Allah, Allah ya bayyana mana da inda heman Najeriya take. Masu addu'a kowa ya yi. Can bayan mun kammala addu'a bai fi minti 3 ba zuwa 5, sai ga Alhaji Kabiru ɗan gidan sarkin magana na Funtuwa, wanda shine sarkin alhazai a yau. Sai ga shi da harami kusa da hemanmu ta Najeriya.
Allah ya karɓi roƙo.
Sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce Salatul Fatin da na karanta ce ya sa muka gane gurin. Na ce Salatu Ibrahimiyyar da muka yi ne ya sa muka gane gurin. Kaga ba wani rikici ko wa abin nan. Tattaunawa muke yi galiban, kuma duk shekara akan aje ni ɗaki ɗaya tare da shi. Wata rana muna fira tare da shi, ya gaya min wata anguwa a Kano, ya ce yana da gidaje guda kaza a gurin. Na ce shehi, ka ban gida ɗaya mana a gurin. Ya ce an kiwaye ga 'yan ɗariƙa da yawa waɗanda ba su da gidaje, sai in ɗauka ba ɗan izala. Na ce a kara makalla, ai idan ka ba ɗan izala za a fi sanin ka bayar, domin ina komawa gida Najeriya na hau mumbarin izala zan ce ‘yan uwa ku saurara, ga wani albishir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bani gida a unguwa kaza a Kano. To irin wa'innan dattijai, do Allah, ni ba ina musun hanyar da yake a kai ba. Ni in an tashi lissafa jagororin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, to da izinin Allah ba zan wuce na kaza ba. To amma dai ni ba ni da ra'ayin in an zo da awa kiran wasu zuwa a nuna abin da suke kuskure ne, a riƙa kira zuwa ga cin mutunci da wulakanci ko aibantawa. Wanda duk kake ma haka ba yanda za a iya fahimci karantarwar da kake yi.
Wani mawaƙi ke cewa a cikin waƙarsa, don Allah a ringa tunani, in an girma a san an girma. Daga jin wannan tattaunawan kai ka san ba na yara ba ne. Inda a ce yara ne za su haɗu na waɗannan ɓangarori guda biyun, to tamkar hango hanjin juna za su ringa yi. Bahaushe ke cewa duk abin da zaman lafiya bai bayar ba, to rashinsa ba zai bayar ba. Za ka iya muƙabala da mutum a cikin wasa da dariya, ka ba shi hujjoji wadda a lokacin ba zai nuna ma ya fahimta ba, amma kai baka sani ba ka riga ka jefa mishi tunani a cikin zuciyar shi. Zai je ya yi nazari, idan da rabo wata rana sai ka ga ya tuba ya fahimce ka. Duk wani mai hankali da tunani zai ji daɗin yadda tattaunawan waɗannan dattawa ya kasance. Akwai lokacin da Sheikh Auwal Albani Zaria marigayi yake ba da labarin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, an yi wani lokaci da aka taɓa ɓacinsa, an ɓace shi a wani waje.
Sheikh Albani ya kwashi tawaga suka je suka samu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, suka ce kaza da kaza da aka ce a kanka, yaya abin yake? Abin da ya ba su mamaki, sai suka ga yana ambatan sunan waɗanda suka ɓace shi, yana musu addu'a, yana ce mutanen kirki ne. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun na daga cikin dattawan malamai da ke mutunta tare da girmama sauran malaman da ba su da fahimta ɗaya. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara zaunar da musulman ƙasar nan lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.